Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Raina Kama, wanda Bilkisu Ibrahim wato Bilin Abdul ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Rana ba ta ƙarya. Yau mun wayi gari safiyar ɗaurin aure, gida ya kuma ɗinkewa da jama'a. Duk da ɗaurin auren na azahar ne bayan saukowa daga masallacin Juma'a. Tun jiya ba ni da lafiya, amma na hana su Aisha faɗa wa kowa, sai magani suka samo min na sha. Ita ma dai Munubiya duk sukuku take, babu abin da ke damun mu sai jimamin rabuwa da juna, don ita ma kusan zazzaɓin ne ma ta kwana da shi. Sai dai da yake nawa ya haɗa da damuwa sai na fi ta nuna jin jiki. Jama'ar gidanmu dai a harmutse suka kwana, wasu ma ko barci ba su samu damar yi ba saboda ciwon hassada da ke cin zukatansu. Ga shi gida ɗinke da jama'a babu damar matsawa ko da nan da can ne, sai an gane, bare su fita neman mafitar tarwatsa auren. Wadda ma suke ɗan samun tallafinta kwaɗayinta ya saka ta canza sheƙa, wato Inna. Dan jiya da suke zuba tijara shigowa ta yi ta yi musu tas, har ma tana neman tona musu asiri gaban tawagar 'yan biki. Ba don Gwaggo Safiya ta lallaɓa ta ba, ba a san inda jarabar Innaro za ta tsaya ba kam. Ko karyawa ban iya tashi na yi ba bare a je maganar wanka. Ina kwance cikin bargo sai sharɓar kuka nake yi babu wanda ya sani. A haka Gwaggo Safiya ta shigo kiran mu ni da Munubiya. Da ƙyar su Aisha suka samu na tashi zaune ina tangaɗi. Gaba ɗaya na yi wujiga-wujiga da ni. Da taimakon Munubiya da ke riƙe da hannuna muka iso gidan Innaro, inda su Abba suke jiran mu. Gaba ɗayanmu ne amaren aka. Abin mamaki sai ga Innaro ta kama ni ta zauna tana mini sannu har da lallashina, wai na kwantar da hankalina. Kowa zuba mana idanu kuwa ya yi. Su Firdausu sai jan tsaki suke a zukatansu, suna jin wata tsanar Innaro a ransu. Ita kam ba ma ta san suna yi ba, sai nan nan take yi da mu ni da Munubiya. Nasiha mai ratsa jiki da ɓargo suka yi mana sosai, mahimmancin aure da haƙuri, biyayya da tsoron Allah, kare haƙƙin miji da kyautata ma danginsa da iyayensa, ƙarfafa zaman lafiya a tsakani da riƙe sirrin miji, banda biye ma ƙawayen banza su kai ka su baro ka. Musamman ma da dukanmu za mu ci gaba da zuwa makaranta. Gaba ɗayanmu kowa hawaye yake yi, musamman ma ni da nake jin tausayin kaina da na iyayena da ba su san auren shekara ɗaya nake shirin yi ba na dawo gare su. Mun ci kuka sannan aka sallamo mu. Tun da muka dawo sai Anty Salama ta saka mu a gaba dole muka yi wanka. Da ƙyar muka amince aka mana simple kwalliya, muka saka dakakken leshin da Mama Rabi'a ta sa aka ɗinka mana cikin kayan biki da suka mana ita da innarmu. Lace ɗin blue ne da fararen bead a jikinsa, sai aka naɗa mana ɗankwali ma blue. Har ma ban san ya zan misalta ba. Nan su Aisha suka hau zuba mana pictures, lokacin 12 ta ma wuce. Masallacin unguwarmu da za a ɗaura auren ya gama cika danƙam da jama'a, da yake ba shi da nisa da ƙofar gidanmu. Cikin gidanmu kam ai ba a magana, don babu masaka tsinke. Sai hayaniya kake ji wani baya jin zancen wani.
Rabin hirar jama'a kuwa duk akan zancen lefena ne da wanda zan aura. Waɗanda suka gani suna ba ma waɗanda ba su gani ba labari. Su Siyama dai ko ma ganin su ba a yi, don suna taya iyayensu kishi da hassada. Anty Ramla da Anty Raihana sai Anty Hauwa'u ne kawai suka shigo suka yi ma innarmu murna har ɗakinmu. Amma Anty Kalisa ko ƙeyarta ba mu gani ba, kuma tun da safe ta zo gidan daga ita har Zara. Matar Ya Hamid ma mama ta hana ta zuwa, duk da tana so ta zo ta ma innarmu murna amma surukarta ta kasa ta tsare. Ga shi ba ma daɗin zaman ɓangaren take ji ba, saboda 'yan ubanci na dangin miji da ake ta nuna mata. Ita ma matar Ya Nasir ta shigo don har picture muka yi da ita, amma matar Ya Shafi'u ma bata shigo ba. Hakan dai bai dame ni ba, don ni yanzu ba su ne a gabana ba. Fata tarkon da na saka kaina na auren contract shi ne yake cazan tunani a halin yanzu, wanda ko Munubiya na kasa sanar ma gaskiyar lamarin. 1:30 PM. Masallacin ya gama cika ta ban mamaki, tuni tawagar gidan sarki sun iso tun bayan gama sallar Juma'a. Ɗaurin aure ne da ya tara manyan mutane ta dalilin gidan sarauta. Manyan sarakunan ƙasar nan da 'yan siyasa, governors, senators, attajirai na gida da na ƙetare, talakawan gari da tawagar iyaye da dangin sauran angunan, abokan su Abbanmu da na su yayunmu, abokan anguna da abokan arziki.
Dangin iyayenmu mata da na su Abbanmu kowa ya hallara, ba ka jin komai sai kaɗe-kaɗe da bushe-bushe irin na gidan sarauta. President da kansa ya iso wannan waje bisa gayyatar Fafi. Ban san yadda zan misalta muku irin cikar da unguwarmu ta yi ba. Ba ma za ka iya gane takamaimai ina ne ake ɗaurin auren ba. Su kansu masarautar su Galadima sun sha mamaki. Ba su yi zaton auren na Galadima zai tara jama'a manyan mutane haka ba. Duba da yadda ba ɗiyar wata hamshaƙiyar masarautar zai aura ba, ba su san abin ba a nan yake ba. Wai ɗuwawu ya fi fuska kyawun gani, in ji masu iya magana. A cikinmu Fauziya ce babba, don haka aka fara ɗaura aurenta, daga nan sai ni da Munubiya. An fara ɗaura auren Hassana Auwal Faruk wato Munubiya da ya Marwan Ibrahim. Sannan ni Husaina Auwal Faruk wato Munaya da Muhammad Samir Saifuddin Abubakar wato Galadima. Sai kuma Safara'u, sai Halimatu, Firdausu ce a ƙarshe. Ana gama ɗaurin auren busar algaita suka fara tashi. Sarkin maroƙa ya fara zuba kirari wa angon Galadima, sarkin gobe a masarautar Gagarabadau. Maganar kyawun da anguna suka yi ma ɓata lokaci ne, kowanne ya fito angonsa sak, abin kallo da burgewa. Duk miskilancin ya Marwan sai ga shi yana washe haƙora tamkar gonar auduga. An ce anguna ba sa kuka ranar aurensu, to kuwa yau sai ga Galadima na share hawaye. Duk da auren contract ya yi na kuma shekara ɗaya kacal, sai ya ji shi wani iri daban. Ya kuma zama babban mutum. Tuno Abi da ya yi ya saka hawaye fitowa daga idanunsa. Ba zai iya tuna tsawon lokacin da ya yi kuka na ƙarshe ba, amma sai ga shi yau yana yi cikin ɗimbin jama'a, kuma a ranar ɗaurin auren da ya raɗa ma suna na wucin gadi. Fafi ne ya ɗan bugi kafaɗarsa yana murmushin jin daɗi shi ma, da jin wata ƙaunar jikan nasa ta musamman. Ai kam masu bidiyos da hotuna an samu abin yi, haka ma masu ɗauka a waya ba a. Kafin ka ce mai social media ta ɗauka. Lungu da saƙo hotunan ɗaurin auren ne suke ta yawo, musamman da jama'a ke ta jin wai wadda aka buga su a jarida yana kissing ce ya aura. Wayyo Allah, abin magana ya samu a yanar gizo. Kowane folder na chat ka shiga zancen kenan dai. Daga wajen ɗaurin aure tawagar gidan su Galadima ƙaton hall ɗin da aka tanada domin cin abincin baƙi suka nufa. Duk wani mai ji da kansa za ka same shi a wajen ne. Galadima har kansa ya fara ciwo saboda yawan magana ta amsa gaisuwar jama'a da murna da yake yi. Ana tsaka da cin abincin Mamma ta kira shi. Dama shi ba ma abincin yake ci ba. Zaune kawai yake yana juya spoon a plate. Wayarsa ya ciro daga aljihun gaban rigar milk ɗin shaddarsa. Don tuni ya cire malum-malum ɗin tana hannun Harun. Ganin Mamma ya sa shi miƙewa ya fice daga hall ɗin gaba ɗaya. Can waje ya samu wasu kujeru ya zauna, sannan ya kira ta ta video call. Tana ɗagawa sai kawai ya fashe mata da kuka ganin ta zaune kusa da Abi. Daga Mamma har Abi ɗin sakade suka yi suna kallon sa. Sai da ya yi mai isarsa ya saka handkerchief ɗinsa ya goge fuska. Sannan Mamma ta ce, "Ho ɗan Nima, duk murnar auren ce ko kuwa shagwaɓa ce ta motsa?" Turɓune fuska ya yi zai sake wani kukan, Mamma ta kwashe da dariya irin wadda ya daɗe bai ga ta yi ba. Abi ma murmushinsa ne ya faɗaɗa sosai. Sai da Mamma ta yi dariyar mai isarta sannan ta ce, "Muhammad, ka fa girma, kai yanzu babban mutum ne, nan kuma da wata shekara ka zama baba, amma ka tasa mu a gaba kana kuka." Handkerchief ya saka ya kuma goge hawayen da suka taho masa, sannan ya ce, "Mamma na, barka da rana." "Barkanka dai angon ɗiyata Munaya. Allah ya sanya alkhairi ya ba da zaman lafiya. Ya sa baɗi yanzu muna nan muna shagalin sunan jikan mai martaba." Ta yi maganar tana kallon Abi da ke ta zuba murmushi. Gira ɗaya ta ɗaga masa, shi kuma ya ƙyafta mata idanu. Dariya Galadima ya saka musu. Irin wannan soyayya haka sun ma manta da shi. Gyaran murya ya yi sannan Mamma ta ɗago tana kallon sa, suka saki dariya lokaci ɗaya yayin da Abi ke taya su da murmushi. Galadima ya tsagaita dariyar yana faɗin, "My Abi, ya jiki?" Da idanu Abi ya amsa masa da alhamdulillah, sannan ya masa nuni da Allah ya sanya alkhairi. Hannu ya sa ya rufe fuskarsa alamar jin kunya. Har aka kammala liyafar cin abincin yana a waje suna hira da parent ɗinsa. Sai da Fafi ya aiko a kira sa saboda yana son nuna shi wa jama'arsa da ba su san shi ba. Hakan ya ba ma wasu daga cikin 'yan masarautarsa haushi, sai dai ba su da yadda za su yi da wannan tsoho mai ƙarfa-ƙarfar tsiya da nuna isa. Bayan ya yanke call ɗin ya miƙe ya bi bayan ɗan aiken, ya iske a hall ɗin kuma Fafi ya haɗa wani video call ɗin da su Mamma.
Domin Abi ya ga ɗimbin jama'ar da suka halarci ɗaurin auren gudan jininsa. Ai ko ya ji daɗi sosai har ma Mamma, har da hawayen farin ciki Abi ya yi. Nan dai aka yi ta zuba masa addu'ar neman lafiya ga mummunar addu'a ga dukkan masu hannu na shigarsa wannan halin tsawon shekaru. Da idanu yake faɗa ma Mamma magana, ita kuma tana faɗa musu. Daga nan Galadima ya yi jawabin da ya taɓa zukatan jama'ar wajen. Wasu har da share hawaye. Wasu daga cikinsu da suka san wasu abubuwa da ya faru wa tsohon sarki Saifuddin kam, duk sai zukatansu suka karye, musamman masu hannu a ciki da suka ba da gudunmawa. Jin addu'a da alwashin ɗansa Muhammad Samir da ke tabbatar da ba zai bar duk mai hannu ma a yi masa irin na mahaifinsa. Hakan ne kawai zai iya dakatar da shi. Abi da Mamma kansu kuka suke yi daga can su ma. Taron ya tashi zukatan wasu cike da tausayin Galadima da ƙudurin taimakonsa, yayin da ya sami kyaututtuka daga manyan ƙasar. Masu hannu a ciki kuwa sun tafi da nufin sake shiri a kan Galadima ɗin, domin a ganinsu sun yi sake ɗan zaki ya girma, kuma Galadima na neman zame musu raina kama. Gidanmu kam tun da aka kammala ɗaurin aure labari ya shigo gabana ya shiga lugudan daka. Rungume juna muka yi ni da Munubiya muka fashe da kuka mai ban tausayi, wanda muka saka jama'a da yawa kuka. Ciki kuwa har da innarmu da Mama Rabi'a. Babu wanda ya ce mu bari, aka bar mu muka yi mai isar mu. Don kowa ya san dole ne mu yi irin wannan kukan na rabuwa, don yau babu fashi dole ne mu rabun. Abin da bai taɓa faruwa a gare mu ba, kullum a gado ɗaya muke kwana muke tashi. Kowanne aiki tare muke yin sa, komai namu iri ɗaya ne. Daidai da pant and bra iri ɗaya muke sakawa. Idan ɗaya ba shi da lafiya sai ka ɗauka mu duka ba mu da lafiya. Babu abin da ke bambanta mu sai hali, amma yau ga shi aure zai bambanta mu. Ji na yi ina ma mu ma maza ne tamkar su Ayan, yanda babu mai raba mu ɗin. Haka dai wannan yinin biki aka yi shi a wani iri. Mu cikin damuwar rabuwa, matan gidanmu cikin hassada da baƙin cikin mun fi su. Dan ma su Abba sun yi dogon gargaɗi a kan wallahi duk wacce ta sake tada fitina a gidan, sai dai ta ƙarasa biki a gidansu. Wannan furucin ne ya saka kowa yin likimo. Sai dai fa ta ciki na. Hotuna ma da aka yi na family wasu fuskar tasu tamkar kashin farar safiya. Innaro kam ai mu ne na gaban goshinta a yau. Sai dama-dama take yi da mu. Dama komai aka yi sai ta ce an kai ma Aisha dai ko? Su Innaro an ga banza. Wannan abin da take yi ne ke ta kuma hassala matan gidanmu da 'ya'yansu. Ita kam ko a haɓar kallabinta. Warkajabinta kawai take yi na murnar auren jikoki. Yayunmu maza ne kawai babu ruwansu, duk suna cikin farin cikin wannan aure. Bayan la'asar sakaliya sai ga saƙo daga masarauta. Mutane biyu ɗauke da akwatuna biyu wai sun kawo kayan da zan sa a wajen dinner ni da Munubiya. Sun shirya dinner ɗin mu mu biyu kawai banda sauran amaren. Wannan lamari kam ya sosa zukatan mutane da yawa. Ni kaina ban ji daɗin hakan ba gaskiya, don ba na son su ɗauka kamar mun bambanta da su ne yanzu. Gaskiya da a ce ina da lambar Galadima da na kira shi na ce a fasa wallahi. Saboda mu ma a nan gidanmu yayunmu sun shirya mana dinner ɗin gaba ɗayanmu. Duk da ni dama ban saka ran zuwan Galadima ba a wajen. Ga shi kuma gate pass guda 30 kacal suka kawo. Alamun ba sa buƙatar mutane da yawa a wajen ke. Ni kuma na ce in har ba da sauran 'yan uwana ba, ban zuwa ni ma ɗin. Lallashin duniya an yi na ƙi sauraron kowa, na kafe a kan ba zan je ba. Matan gidanmu kam cewa suka yi munafurci ne kawai. Zancensu bai dame ni ba, ni dai ina a kan bakana ba zan je ba. Su Aisha sun rasa yadda za su yi da ni. Dama akwai lambar Galadima sai su kira sa su sanar masa halin da ake ciki. Innarmu kam ko ƙala bata ce da ni ba, yi ta yi ma tamkar bata san me ake yi ba. Mama Rabi'a da Anty Salama sai faɗa suke min kamar za su doke ni, haka ma Innaro sai jaraba take min har da dungure min kai. Cikin ikon Allah ko ana cikin haka sai ga kiran Samha ya shigo wayarta. Aisha ta ɗauka suka gaisa a zaton Samha ni ce, saboda muryar Aisha ma tana kama da tamu. Ta ce, "Anty Gimbiya, ya hidima?" Murmushi Aisha ta yi don jin sunan nawa har ya canza. Ta ce, "Ba ita ba ce ba, Aisha ce." Cikin jimami ta ce, "Anty Gimbiyar fa?" Labarin komai Aisha ta bata, sannan ta ce, "Don Allah ko za ki haɗa ni da Galadima?" Samha ta ce, "Babu damuwa, bara na duba shi, duk da na san yana tare da abokansa yanzu." Godiya Aisha ta masa sannan suka yanke wayar akan idan ta gansa za ta kira. Masifa na hau yi ma Aisha akan me yasa za ta ce sai ta faɗa masa.
Ni dai ko ma meye babu inda zan je. Banza Aisha ta min tamkar bata san ina yi ba ita ma. Kusan mintuna 7 sai ga kiran Samha ya sake shigowa. Aisha ta ɗaga. Maimakon ta ji muryar Samha sai ta ji ta Galadima cikin ƙasaitar nan tasa da izza. Nutsuwa Aisha ta yi sosai ta gaishe shi sannan ta masa bayanin komai. Uffam bai ce ba sai da ta kai ayar zancenta. Lips ɗinsa ya ɗan ciza kafin ya ce, "Haɗa ni da ita." A kunne Aisha ta saka min wayar yayin da kowa ya fice daga ɗakin aka bar ni ni kaɗai sai ka ce wata mayya. Daga ni har shi kowa ya yi shiru. Shi yana jin kansa, ni ma hakan ce. Kusan minti 4 ya ji ba ni da niyyar tankawa sai ya yi guntun tsaki. "Shin ke baki iya gaisuwa ba ne?" Duk da na ji ban kyauta ba sai na taɓa baki cike da dakiya na ce, "Ina yini?" Muryata a dishe take saboda kukan da nake ta sha tun jiya. Bai amsa gaisuwa ta ba ya ce, "Wane saƙo kika ba da a bani?" Sai da na zumburo baki sannan na ce, "Yau ni me na ce a baka?" Lips ɗinsa ya lasa yana faɗin, "Ni kike ma wannan abun?" Banza na masa don ni ban san me na masa ba kuma. Ya ja guntun tsaki, "Ki kama kanki fa. Kar ki ga auren contract muka yi, akwai sharuɗɗa a cikinsa. Ba na buƙatar ganin kowa a wajen in ba ke da sister ɗinki ba. Haka na tsara, kuma babu mai canza min ra'ayina. Zuwa anjima wacce za ta shirya ku za ta zo. Idan kin ga dama kar ki bari a shirya ki, ni kuma za ki ga me zan yi.
Ya katse wayar.
Ciro ta na yi daga kunnena ina dubawa tamkar zan gano shi a cikinta. Na ja tsaki ina faɗin, "Aikin banza, ka je ka koyo R sannan ka min wannan ikon, ni fa baka isa taka ni ba a cikin auren contract." Sauran maganar ta maƙale a maƙoshina saboda shigowar Munubiya. Zama ta yi a kusa da ni, "Sweetheart, zan iya neman alfarma a wajenki?" Kai na ɗaga mata. Ta gyara zamanta sosai tare da kamo hannayena duka a cikin nata. "Ina son ki ma mijinki biyayya, ki yi yanda yake so. Yanzu haƙƙin bin dokarsa ta rataya a kanki dole in har ba ta saɓa ma addini ba. Kina kaucewa kuwa za ki haɗu da fushin Allah. Tunda ya ce haka yake so a yi, ki yarda kawai. Awa nawa ne an yi an tashi kowa ya kama gabansa." Alƙawarin da na mata ya sa ni amincewa zan je tilas amma ba da raina ya so ba. An tsara waɗanda za su je, don haka aka damƙa ma kowa gate pass ɗinsa a hannu ya adana, duk da wasu ganin ƙwaf za su je kuwa. Bayan sallar isha'i sai ga masu mana shiri sun iso. Babbar magana wai ɗan sanda ya ga gawar soja. Jama'a, ni kaina ban ma gaskata cewar ni ba ce ballantana ku masu sauraro. Sai ka rantse ka ce dama can muddin jinin sarauta ce ni. Mun yi kyau har mun gaji, ga shi dandanan aka yi aka gama. Har kusan 9 p.m. muna jiran su, gidan ya yi tsit, duk waɗanda za su je dinner sun tafi. Waɗanda za su bi mu ne kawai tare da mu muna jiran su Galadima. Dan shi ma ya Marwan ɗin bai kai ga isowa ba. Sai around 9:50 sannan muka ji dirar motoci a ƙofar gidan. Anty Mimi ce da kanta ta shigo ita da wasu bayi guda huɗu. Sai da ta gaisa da su innarmu sannan aka mata iso ɗakinmu. Wani daɗi ne ya ratsa zuciyarta. Duk da bata san wace ce matar ƙanin nata ba a cikinmu, amma mun tafi da imaninta. Ji ta yi ina ma nata ne waɗannan twins. Allah ya sa haihuwar farko na haifo musu irinmu. Daga ni har Munubiya rusunawa muka yi muka gaida ta cike da girmamawa. Don mun san a haife ta haife mu. Duk da ba wai sa'ar innarmu ba ce, ko Mama Rabi'a ma ta girme mata. Hakan da muka yi ya mata daɗi, kuma mun burge ta, ta kama hannayenmu tana yaba kyawun da muka yi. Wasu turaruka ta fiddo kala uku a bag ɗinta ta shiga feshe mu da su. Duk da uban turaren da Anty Salama ta mana wanka da su, don ita ma haka ta yi ta zazzaga mana su ɗazun. Ni sai ma hawar min kai suke yi wallahi. Wasu alkyabbu masu azabar kyau iri ɗaya aka saka mana. Takalman da ke ƙafarmu kansa abin kallo ne. Ai kam ban fita ba sai da ta mana hotuna. A falo ma sai da aka mana mu da su innarmu. A waje muka iske motoci guda uku masu kyau. Da alama sauran motocin sun ɗauki jama'a sun tafi. Sai da muka je jikin motocin sannan Anty Mimi ta yi murmushi tana kallon mu. To, kar na yi abin kunya. Wacce ta mai ƙani? Wace ce ta Marwan? Ƙasa muka yi da kanmu saboda kunya, sai da ta kuma maimaita tambayar sannan Munubiya ta yi ƙarfin halin nuna ni. Kunyarmu ta kuma burge ta sosai. Hannun Munubiya ta kama tana faɗin, "Ke ce babba ai, zo ki fara shiga." A motar farko ta saka ta sannan ta dawo ta kama hannuna ta saka ni a ta biyu. Rufe ƙofar ta yi ta koma motar bayanmu ta shiga, yayin da kuyangin nan huɗu su ma suka shiga motar ƙarshe.
Inda na shigo ƙamshin turarensa ya daki hancina. Ta gefen ido na saci kallonsa. Kishingiɗe yake a kan kujerar motar tamkar ya samu gado. Don ban san ya ma zan misalta muku tsarin motar ba ni kam. Amma fa komai abin kallo ne. Ƙafarsa ɗaya a ƙasa ɗaya a kan kujerar. Kansa na gab da ni don da zai zame ko motsawa dole ne sai ya taɓa jikina. Sanye yake cikin wasu fararen suit masu azabar kyau, sun yi mugun fidda ainihin matsayinsa na cikakken namiji mai aji da gayu. Aikin danna wayarsa kawai yake yi tamkar ma bai san na shigo motar ba. Don ko sau ɗaya bai ɗago ya dube ni ba. Ni ma basarwa na yi tamkar ban san da wata halitta a cikin motar ba bayan direba. Shi kuwa tun shigowata ƙamshin turarena ya bugi hancinsa tare da shiga magudanar jininsa. A rayuwa yana matuƙar ƙaunar ƙamshi. Lumshe idanunsa ya yi yana lasar lips, amma jin kai da ƙasaita ta hana shi ɗagowa ya ko dube. Ita kam Munubiya tana shiga bayan Anty Mimi ta rufe ƙofar. Ya Marwan jawo ta ya yi jikinsa tare da sumbatar gefen kumatunta. Ta matse jikinta waje guda saboda tsorata. Muryarta na rawa ta gaida shi. Ya amsa yana wani kuma shinshinar wuyanta da bata wasu kisses ɗin. Mamaki da al'ajabi ne suka kama ta. Anya kuwa wannan ya Marwan ɗin nan ne mai shegen miskilanci da share mutane? Kanta bai ida kwancewa ba sai da ta ji hannunsa inda ma bata yi zato ba. Tamkar za ta yi kuka ta ce, "Please ya Marwan, ka yi haƙuri don Allah, cikin mota ne fa." Rungume ta kawai ya yi ba tare da ya yi magana ba. A wannan yanayin muka ji motoci sun tsaya. Bayan an buɗe mana duk muka firfito. Tsakanina da Galadima kuwa babu wanda ya ce ma wani cancel har muka fito. Ya Marwan da Munubiya ne a gaba riƙe da hannun juna, sai ni da nawa ɗan hayaƙin Mr. Ƙasaita a baya. Har mun fara tafiya Anty Mimi ta masa magana, ban ji me ta ce ba saboda da Indiyanci ta yi maganar. Ji na yi kawai wani lallausan hannu cikin nawa. Daga ni har shi babu shiri muka kalli juna saboda shock ɗin da ya ja mu a time ɗaya. Shi ne ya yi azamar janye nasa idanun yana cije lips kafin ni ma na janye nawa cike da kasala da lugudan zuciya. Mamaki ne ya kama ni lokacin da muka shigo hall ɗin, inda sauran 'yan uwanmu suke ne ashe. Sai na ji daɗi sosai wallahi. Nan da nan MC ya shiga sanar da isowarmu, tun da muka shigo kallo gaba ɗaya ya dawo kanmu. Musamman mutanen da ke son ganin Galadima a yau. Can saman high table muka isa mu ma. Mazaunin da ya kasance namu, su Safara'u tamkar su saka ihu saboda ganin yadda muka haɗu tamkar ba mu ba. Duk sai suka raina nasu kwalliyar duk da su ma sun yi matuƙar kyau kuwa. Bayan mun zauna angunan suka taso suna kawo gaisuwa wajen Galadima. Fuskarsa ɗauke da murmushi yake amsa musu tare da miƙa musu hannu su yi musabaha. Ko da sun noƙe sai ya kamo hannun nasu da kansa. Baƙin ciki tamkar ya kar su Halimatu, ganin angunansu suna kai gaisuwa wa Galadima. Ba su san hakan dole ba ne a gare su ko don kasancewarsa ɗan masarauta wanda ma ake da yaƙinin zama sarki gobe idan da rai. Idan ma ba don hakan ta kasance ba, ta ina suka isa ganinsa balle ma har su yi gaisuwar baki da baki har da musabaha. Ai shi adali ne ma tunda har ya iya halartar taron nasu. Yayuna ma duk sai da suka zo suka gaisa da shi, mazan da mata, sannan muka yi hotuna. Su Zahra da Siyama matan 'ya'yan sanata kam ai yau sai ji kake yi tsit babu feleke. Don mazajen nasu ma ko zuwa ba su yi wajen ba, kamar yadda ba su halarci taron nasu dinner ɗin ba lokacin aurensu. Anty Mimi da kanta ta karɓi microphone ta ba da haƙuri da neman alfarmar tafiyarmu, saboda su ma mutanensu na can suna jiran isowarmu. Dama mun zo ne domin karɓar excuse. Hakan ne ya ɗan rage fushin wasu, sannan mun tafi da wasu a cikin yayunmu maza. Mun tafi kowa yana yaba tsarin namu. Yanzu ma haka muka tafi tamkar wasu kurame. Sai dai yanzu a zaune yake ya jingina kansa da kujera ya lumshe idanu. Ni kam gefe na maida kaina ina kallon titi. Yanzun kam ko da motocin suka tsaya ba mu fita ba sai kusan mintuna 10. Ashe lokacin har su Munubiya da ya Marwan sun shiga, saura mu kuma. Ba mu fito ba sai da aka yi knocking glass ɗin gefensa. A hankali ya sauke glass ɗin ba tare da ya buɗe. Leƙo yana faɗa masa mu fito. Duk buɗe mana motar aka yi daga ni har shi sannan muka fita. Zagayowa ya yi inda nake tsaye. A mamakina da al'ajabi sai kawai na ji ya saƙalo hannunsa a ƙuguna. Cike da firgici na ɗago na kalle sa, sai ya sakar min harara da wani munafikin murmushi. Sai ka rantse da Allah kallon soyayya ya min. Ni kam duk da kwarjinin da ya min sai da na turo baki gaba da hararsa a kaikaice. Allah ma ya so ni bai ga hararar ba.
A hankali muke tafiya saboda alkyabbata, yayin da kuyangin ke watsa wasu flowers masu ƙamshi a inda za mu taka. Anty Mimi kam da wata da ban san ta ba suna feso mana abu mai ƙamshi. Kai jama'a, wajen taron ma fa ya haɗu. Ƙarshen haɗuwa kuwa. An ƙawata wajen da kwalliyar white and golden colours, yayin da kwalliyar jama'ar wajen ma white and golden colours ne. Su ma mutanenmu da suka zo wajen dama an kawo musu kaya irin kalar. Mazan sun sha wankan white suit, takalmansu da agogunansu zuwa tie duk golden. Matan kuma white gown ta material. Sai ɗankwalin golden, yayin da tamu shigar ta kasance golden gaba ɗaya. Su Galadima kuma sun saka white suit. Komai nasu white ne shi da ya Marwan. Tun da muka shigo wajen ya ɗauki yayin da aka saki waƙar da aka raira domin su. Gaba ɗaya sai wani tsoro da kunya ya kama ni, na fara tafiya a hankali tamkar kazar da ƙwai ya fashe ma a ciki. Ban san lokacin da Galadima ya rankwaɓo kaina ba, don tunanina ya tafi wajen mamakin yadda suke ta shirya ma auren shekara ɗaya waɗannan bidi'o'in. Ji ne kawai an ɗauke ni cak, ihu kawai aka sanya a wajen da uban tafi, yayin da aka kuma sakin sabon kiɗa na musamman. Rintse idanuna na yi kawai, zuciyata na kai kawo tamkar za ta fito waje saboda mamakin munafuncin Galadima. Yo in ba munafunci ba, meye na ɗauka ta a gaban jama'a? Bayan ni da shi ko magana ba ta haɗa mu ba. Bai dire ni ba sai a kujerar da aka tanada domin mu. A nan ɗin ma zama ya yi ya saka ni jikinsa. Kunya da haushi duk sun cika ni. Wallahi ba don kar na kunyata shi ba da ya sha mamaki. Ga shi sai wani magana yake min ƙasa-ƙasa, kai ka ce ta arziki ce. Nan ko duk gargaɗi ne wai na kama kaina kar na yi abin da wani zai fahimci ba auren soyayya ba ne a tsakaninmu. Baki na zumburo gaba don haushi, ya saka ɗan yatsa ya ɗalle bakin nawa, na ji zafi wallahi kuma. Abin Allah wadai bai ƙare ba sai da aka zo yanka kek. Bayan su Munubiya sun gama nasu cikin mutunci da ya Marwan, sai mu ma muka yanka namu. Maimakon ya bani kamar yadda, sai kawai ya sa wanda ya ciro a bakinsa. Bayan ya yi tamkar zai bani, har na buɗe baki zan karɓa sai ya lunƙuma a baki. Nan ma mutane suka sanya dariya da tafi. Wai kawai ina hararsa saboda haushin abin da ya yi, sai kawai na ji fuskata cikin tafin hannunsa. Kafin na yi wani yunƙuri ya haɗe bakina da nashi waje ɗaya. Ya juye min kek ɗin da ya gama narkewa da yawunsa a bakinsa. Bai cire bakinsa ba sai da ya tabbatar na haɗiye shi sannan. Ai wallahi ihun yanzun ya fi na koyaushe. Abokansa har wani kirari suke masa, yayin da wasu ke ta ɗauka a hotuna. Munubiya kanta ƙunshe fuska ta yi a alkyabbarta tana dariya. Duk miskilancin ya Marwan sai da ya dara shi. Ai kam sai da na yi hawayen baƙin ciki, mugu kawai. Ya bani ƙazantar yawunsa na sha. Wallahi ba don mutane ba sai na ƙaƙaro amai kuwa. Da ya bani drink ko ƙin sha na yi, ya rankwaɓo kaina bakinsa saitin kunnena ya ce, "Ba ki ji sharaɗina ba kenan. Allah shi ma zan zuba a bakina na juye miki shi a bakinki yanzun nan." Ai babu shiri na karɓa kuwa. Daga nan ne Samha ta je wajen MC ta karɓi microphone, wai tana son saka gasa tsakanin Uncle Sam da Uncle Marwan. Za a shigar da mu wani ɗaki, bayan mintuna 2 mu fito, kowa ya nuna matarsa. Duk wanda ya canka daidai shi ne ya ci gasar, shi kuma za ta ba ma kyautar. Galadima ji ya tamkar ya mangare Samha. Sai antaya mata harara yake yi ita da Sauban. Dan ya san wannan munafuncin su ne suka ƙullo shi. Ai kam ƙin kallonsa suka yi suna ta ƙunshe dariya. Dole yadda suka ce ɗin haka aka yi. Muna shiga aka gyara min jan-bakina da Galadima ya tsotse. Sannan aka kuma feshe mu da turaruka saboda kowacce ƙamshin turaren mijinta da ya manne mata ya bar jikinta. Kujeru aka ajiye mana muka zauna. Kowacce ta ci serious. Da Galadima aka fara, gabansa sai dukan sittin-sittin yake yi. Dan shi da gaske ba iya gane ni zai yi ba, in ba na nuna halin nawa ba ne. Ai ko ya nuna ɗaya a cikinmu. Miƙewa ta yi ta koma gefensa, amma bai taɓa ta ba don ba a san wace ce ba a cikinmu. Shi ma ya Marwan rikicewa ya yi, dama mafi yawan lokuta ta halayya yake gane mu. Shi ma dai wadda Galadima ya bari ya nuna. Bayan sun koma gefe aka koma kan zaɓin Galadima. MC ya ce, "Za mu iya sanin wace ce?" Murmushi Munubiya ta cikin sanyi da ta ce, "Munubiya ce." Juyowa Galadima ya kalle ta, sanyinta ma kawai ya isa ya tabbatar da gaskiyarta. Ni ma aka tambaye ni cike da jan aji na ce Munaya ce.
Nan ma ihu aka yi, cikinsu babu wanda ya canka daidai. Don haka ni da Munubiya su Sama suka ba mu wata kyauta da ba mu san ko meye a ciki ba. Wai mu ne muka yi winning. Daga nan aka rufe taro da addu'a aka tashi. Har gida suka mai da mu, mu da tawagarmu lokacin 1:30. Muna zuwa kowa makwancinsa kawai ya nema. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin.